Bismillahirrahmanirrahim. Ni da abokin babana, kashi na 24. Kwanci tashi asarar mai rai. Biki yana ta ƙara matsowa yayin da muke ta shirye-shiryen semester ɗinmu. Tuni Ni'ima ta warware har ta fara shigowa school abinta. Cikin Sadiya yana ta ƙara fitowa, ni kuwa gandoki har na fara tanadar kayan jarirai. Cikin mamaki na ɗaga wayata da ke ringing. Bayan na duba sunan wanda ya kira, yau ko dai ɓatan lambar waya kai ne, Haris? Tunda ya samu aiki a Ibadan, ya tarkata ya tafi, zumunci da ke tsakaninmu ya yi ƙasa. Shi aiki ne kuma karatu, don haka we were not in contact recently. Ya ce, "Haba Nafisa, har ke kina da bakin magana? Sau tari zan tura miki sako ta WhatsApp, amma bana ganin reply ɗinki. Anya idan da amana ruwa zai dafa kifi?" Na yi dariya na ce, "Ka san rayuwar ɗalibai sai a slow wallahi. Shi yasa, kayan lafiya?" Ya ce, "Yeah, alhamdulillah." Nan muka gaisa da shi, da tambayar juna kwana biyu. Ya ce, "Sis take faɗa min ranar nan, waya an saka miki ranar aure. Shi ne na ce bari in kira in tambaya, in ji laifin mene da ban samu labari ba." Na yi murmushi na ce, "To kuma kawai daga sa min aure sai in hau shela? Kai ma ai na ji an ce ka kai kuɗin aure gidan su Ikram." Ya ce, "Yeah, amma ya aka yi kika sani? Ko abokaina ba su san da labarin nan ba." Na ce, "Ni ma a gari na ji, amma daga majiya mai tushe. Ikram ce da kanta take faɗa min." "Iye, lallai na ga wariyar jinsi. So you guys have been in contact with each other? Amma shi ne kika ƙi faɗa min wai wani rayuwar makaranta and stuff ko?" Na yi dariya na ce, "Ai ka san zumuncin mata. Ko ta yaya dai in a week ba sa rasa yin waya, shi yasa. So what is up?" Ya ce, "Mun shigo workshop ne cikin Kano. Shi na ce bari in tambaye ki idan ziyara is allowed. Zan leƙo mu gaisa." Na ce, "Why not? You are welcome." Ya ce, "To ba laifi. Gobe idan zan shigo, I will inform you." Daga nan muka yi sallama, kowa ya ajiye wayar. Firdaus ta ɗago kanta daga typing ɗin da take yi cikin laptop ɗinta ta kalle ni. Ta ce, "Ni yanzu me makomarki idan an yi miki aure? Za ki ci gaba da zaman cikin hostel ne ko kuma za ki zauna tare da kishiyarki ne? Tunda har yanzu ba a gama gyaran inda za ki zauna ba." Na zauna a gefen gadona, "Ban sani ba ni ma wallahi, but kila maybe in ci gaba da zaman hostel." Ta ce, "Anya? I doubt idan mijin naki zai yarda." Na harare ta, "Me kuke nufi wai?" "Abin da Sadiya da Ramla suka ce kenan dama." Ta yi dariya, "To ai yadda yake nunawa ne. He is barely holding it in. A dokance ki kuma a ƙagauce da auren nan. A zo kuma a ce an ɗaura amma ya barki kina zaune a hostel? Ni da a ganina da ƙyar ya bari." Na ɗauki ɗan ƙaramin filo na jefe ta da shi. "KPM ɗinki ƙarama ce wallahi. San ba da kunya." Ta fashe da dariya. Ni kuma na maida bayana kan gado, na kwantar ina ƙara juya maganganunta a cikin zuciyata. Gaskiya a son samu na, ko da a ce gyaran gidan da za a ajiye ni bai kammala ba, to Abu ya bar ni in ci gaba da zama a cikin hostel abina har sai an gama, dan ni fa har ga Allah ban shirya fuskantar Anti Mubina a matsayin kishiya ba. Balle har ta kai ni ga zama a gida ɗaya da ita a matsayin kishiyoyin juna. Wow, ko ya zaman zai kasance? Na gyara juyi akan gado, tare da janyo face mask na rufe idanuna, a hankali barci ya ɗauke ni. Washe gari lecture ɗin Abu gare mu. Da wuri na tashi na shirya cikin jallabiya brown mai kyalle ash light a jikinta. Ban yi wata kwalliya ta sosai ba. Na yi rolling gyale ash mai ɗan faɗi, na zura takalmi beachy flat, na fita da ɗan sauri na. 8 saura ina cikin hall ɗin. Na yi ajiyar numfashi lokacin da nake zama a kan seat. Abu baya tolerating late coming ko da wasa. Minti 5 ka ƙara akan ƙarfe 8, to ka haƙura da lecture ɗinta na ranar kawai. Na tuna lokacin da na taɓa yin nauyin barci ban tashi da wuri ba. Na isa wajen 6 minutes past 8 na tarar da ƙofa a rufe. Kuma fa Abba yana kallo na a tsaye a ƙofar class ɗin, amma ya biris da ni tare da sauran ɗalibai abokan latti na. Haka muka gaji da jira muka kama gabanmu. Na ciza bakina cike da takaici. Har yau idan na tuna abin da ya faru sai na ji kamar in yi mai, kuma fa saboda shi ne makarar. Shi ya kira ni a daren ranar ya tsare ni da hira har dare ya tsala. Aiko dai da ƙyar ya samu ya shawo kaina. Na saki ɗan murmushi a hankali da na tuna irin bidirin da muka sha a lokacin. Ajin ya tsit lokacin da Abu ya tura kansa cikin ajin. Ya shigar wani ɗanyen boil ruwan hanta. Bai saka hula a kansa ba. Ya tada sumar kansa da yake shi ba ma abocin saka hula ba ne as always. Ya yi kyau kamar ka lashe shi. Ya fara searching ɗin hall ɗin da idanunsa a hankali har ya lalubo ni. Ya sakar min murmushi very soft and lovely. Ban ɓata lokaci ba wajen mayar masa da martani. Ya yi gyaran murya amma fa jefi-jefi idanunsa kan kallo ni yadda ko da wasa nawa ba su bar shi ba. Muna gama lectures ɗinmu muka fita. Tun saura minti 15 mu gama dama Haris ya yi min text kan cewa ya shigo cikin makarantar, ina zai same ni. Na tura masa text ɗin inda muke, ya ce zai zo. Don haka muna fita na hange shi inda ake ajiye motoci. Murmushi ne na ƙarasa wajensa.
Ya wani ƙara fari, ya ƙara zama magidanci kamar ba Haris ɗin da na sani ba watanni 4 da suka wuce. Shi ma mamakin da yake yi kenan. Ya ce, wai na ƙara yin kyau, na yi fresh. Nan muka tsaya muna gaisawa sosai. Mun fara hira sama-sama, ya kalli agogon hannunsa ya ce, Abuja zan wuce daga nan. Na ce, za a je a ga amarya kenan. A gaishe ta, kamar an ce in waiga bayana, ina juyawa na hango Abu yana nufo mu. Na zaro idanuna tare da juyawa ina kallon Haris da ke kallo na shi ma. Fuskar nan ta Abba a haɗe take murtuk. Lallai yau kishin maza ya motsa. San ban yi zatar har lokacin yana cikin department ɗinmu ba, saboda ban ga motarsa ba. Ai da ban yi gangancin tsayawa da Haris a wajen ba. Haris ya ce, da alamu wanda zaki aura ne ke tunkaro mu ko? Na ce, ya aka ka gane? Ka san shi ne dama? Ya ce, not at all, but hararar da yake jefa min kamar zai kawo min naushi. Irin wanda nake wa duk namijin da na gani tsaye da Ikram ne. Na yar dariya. He's cute, isn't he? Daga bayana na ji an yi magana. Well, look, who is calling, who cute? He sounds so close, alamun yana bayana kenan. Na ja gefe da ɗan sauri na ina dariya cike da jin kunya. Abi ya miƙa wa Haris hannu, fuskarsa babu yabo babu fallasa. Babu fara'a nan da ke tattare akan fuskarsa. Ibrahim Galadanci, abin da ya ce masa kenan. Ina ganin yadda yake glaring ɗin Haris da hot gaze ɗinsa, wanda zai iya grilling ɗin kifi. Da sauri Haris ya miƙa masa hannu shi ma. Ya ce, Haris, saurayin Ikram, cousin ɗin Sulaiman mijin Sadiya. Sai lokacin fuskar Abu ta warware kaɗan daga haɗe can da ya yi, amma bata koma normal ba har lokacin. Suka ɗan gaggaisa a tsaitsaye, ya dawo da kallonsa gare ni, da tun da na ja gefe ban yi magana ba. Kallo ɗaya ya jefe ni da shi, sai da ya sa na ji alamun kaɗuwar 'ya'yan hanjina, ya ce, ki same ni a mota. Da ƙyar na samu na iya ɗaga masa kai. Ya yi ma Haris sallama ya nufi wata baƙar Land Rover da ke kusa da inda Haris ya yi fakin ɗin tasa motar. Haba, ba mamaki, ashe ya canza mota ne. Na kalli Haris da ya jefe ni da murmushin mugunta. Na harare shi, ya wani strangling yana ɗaga gira kawai. Na girgiza kai don bana da lokacin biye wa tsokanar Haris. Godiya na yi masa muka yi sallama na wuce inda Abu yake jira na. Na buɗe motar na shiga. Ina shiga ya ja motar muka fara tafiya ba tare da ya ce uffam ba. Na kalli fuskarsa har lokacin babu fara'a tattare da shi. Da alamun na ɓata masa rai sosai. Jikina ya yi sanyi, na maida kallona ga tagar motar, ina jin kamar in fita daga ciki. Alamun yau Abu na baya cikin walwala duk saboda ni. Shiru muna cin abinci a restaurant ɗin da muke zuwa lokaci zuwa lokaci. Baka jin ƙarar komai sai ƙarar cokali da plates da ke gaban Abu. Yana cin abinci yayin da na ƙurawa na plate ɗin idanu kawai. Duk yunwar da nake ji sai na ji ta tafi. Babu space ɗin komai a cikina a lokacin sai na numfashi da nake shaƙa. Fuskar Abu ya takura ni, ya tsorata ni. Gaba ɗaya na rasa abin da yake min daɗi a lokacin. Tun da ya sadda kansa ga plate ɗin gabansa, bai ɗago idanunsa ba. Na kula yana gudun kallo na ne, kamar yadda na lura. Cusa abincin kawai yake yi, ba wai don yana jin daɗinsa ba. A hankali na ce, Abu. Ya dakata da cin abincin da yake yi, kafin ya ɗago ya kalle ni. Kyawawan idanunsa da a kodayaushe suke farare tas-tas suna sheƙi suna kallo na, cike da so da kulawa. Sun rine daga ainihin kalarsu zuwa ja brown. Gabana ya faɗi sosai, ban taɓa ganin wannan kamar ta Abu ba. Ya mai da kansa ƙasa ya ci gaba da cin abincinsa na ce, Abu, dan Allah ka yi haƙuri kar ka yi fushi da ni. Kawai Haris ya zo ne mu gaisa, ba wani abu ba please. Bai yi magana ba kamar yadda bai dakata da abin da yake yi ba. Na sake cewa, kaji, please Abuna. Duk da cewa so tari ka nuna bai san sunan nan, amma na kula jin sunan daga bakina yana daɗaɗa masa rai. Sai dai da alamu hakan bai yi tasiri ba. Babu murmushin nan da ya saba yi, bai yi scowling ɗin nan ba, yana kallo na dangerously kamar zai zuƙe ni da idanunsa. Instead, sai kawai ya kalle ni yayi wani murmushi da bai ma gama haɗe fatar bakinsa ba balle fuskarsa. Muryarsa ta yi can ƙasa kamar wadda yake suffering daga cutar mura ya ce, Eat Nafisa. Ya ci gaba da cin abincinsa sai kawai na ji gwiwoyina sun sage. Me yake damun Abu ne yau? Gaba ɗaya ya wani rikice min kamar ba Abun da na sani ba. Ban taɓa ganin wannan Abun da yake gabana ba. Don haka ne na ji nima na gigice sosai. Na zuba duka tafukan hannuna biyu a cikin kumatuna kawai na ƙura masa idanu. Ban damu da cewa hakan zai takura shi ba, ko kuma idan mutane da ke cikin restaurant ɗin. Ni dai fatana da burina shine in karanto abin da yake damun Abu in yi gaggawar magance masa. Ko ma me sai dai ban karanci komai ba. Ya gama cin abincin ya ɗago ya kalli plate ɗin sai kuma ya tashi. Ya je ya biya kuɗin abincin suka dawo tare da yaron wajen. Aka maida nawa abincin cikin takeaway. Muka fita daga restaurant ɗin. Ko a cikin mota ma haka tafiyar ta kasance. Ya wani kicin kicin da rai kamar wanda aka aiko da saƙon mutuwa. Har muka je bakin hostel ya samu waje a parking lot ya yi parking.
Na ɗan saci kallonsa kafin na yunkura da niyyar fita daga cikin motar. Ya katse ni ta hanyar kiran sunana, Nafisa. Na dakata amma ban juya na kalle shi ba. Na tsani ganin expression ɗin fuskarsa kamar yadda na tsani mutuwata. Murya a hankali ya ce, "Ki haƙuri don Allah." Cike da tsananin mamaki na juya na kalli fuskarsa. Nuna how apologetic he was, na ce, "Me ya faru?" Ya girgiza kansa, "Na saka ki cikin damuwa saboda son rai irin nawa. You didn't do anything wrong. Amma na saka ki gaba ina haɗe miki fuska na." Ya sadda kansa ƙasa saboda magana da ta kakare mishi. Ni kuma na ƙura masa idanu. He looks so lovely and adorable. Anya soyayyar Abu za ta bar ni in rayu cikin daɗin rai? Ya sake ɗago kansa ya kalle ni. Wannan karan babu ɓacin rai da ke tattare da shi sai idanunsa da ke nuna tsananin so, ƙauna, kulawa da wani abu kamar tsoro. Ya ce, "I was afraid." Cikin mamaki na kalle shi na ce, "Of what?" Ya girgiza kansa, "I don't know. Kawai tunda na ganki da wani a tsaye, wani tsoro ya dabaibaye ni. I really cherished you a lot, Nafisa. I was afraid of you leaving me. Ko ne juya min tunaninki daga gare ni. Idan hakan ya faru, ban san ya zan yi ba." Wannan ba abun baban Hafsat ba ne da Abdallah. Wannan Ibrahim ne a zamanin da yake kan ganiyar ƙuruciyarsa. Na muskuta ta yadda zan fuskance shi sosai. Ni ko wane ne kwanakin baya yake cewa ba zai zauna yana soyayya irin ta yara ba? I wonder kowace kalar soyayya ce wannan? Ya ɗan jefe ni da harara, na ɗan yi murmushi kafin na ce, "Ni ma idan hakan ya faru ban san yadda tawa rayuwar za ta kasance ba, Abu. Idan hakan ya faru zan wahala fiye da kai. Wanda kai kana da mata da yaya. Ni kuma dama daga kai sai momi da daɗi nake da su." Ya ƙura min idanu kamar wanda yake kokwanton abin da na ce. Na saki murmushi. "Kada ka damu, Abu. Insha Allahu abin da kake tsammani ba zai faru ba. I am yours and always yours." Ya lumshe idanunsa for second. Da ya buɗe, duk wani duhu da rikicin da ke cikin idanunsa sun yaye. Damuwar da ta lulluɓe shi ta tafi. Abu na ya dawo kamar yadda yake. Ya saki ƙayataccen murmushin nan nasa. "Kin tsorata ni wallahi, amma do you really mean what you said?" Wai sai a lokacin na ji kunya ta dabaibaye ni, na yi gaggawar kai hannuna na rufe fuskata. Ina jin 'yan dariyar da yayi, ana so ana kaiwa kasuwa. Za ki bayani ne idan aka miki snatching. Fuska na na cikin tafukan hannayena, na ce, "Ai babu wanda ya isa ya ƙwace min abin da nake so." Ya rankwafo kansa kusa da ni yana wani murmushi. Ina kallon sa ta yatsun hannuna ya ce, "Ashe dai ana sona." Da sauri na buɗe murfin motar na fita na bar shi yana dariya. Da alamun abun ba ƙaramin daɗi yake masa ba. Haka kawai na ji murmushi ya subuce min. Ya fito daga cikin motar shi ma. "Tambayar ki fa na yi. Baki amsa min ba." "Ina, ai ne gaba abina," ya ce. "To tsaya ki amshi abincinki." Na ja tunga na tsaya, ina ji ya buɗe motar ya ɗauko takeaway ɗin. Ya tako zuwa inda nake, ya miƙo min. Na sa hannu na karɓa, ina wani sinke fuskata. Kamar gaske, za ki bayani ne wallahi. Sai ki wani dinga sinke fuska. Kina cuta na wai ke kunya. Allah ya kai mu ranar da zaki shigo hannuna. Na saki murmushi, ya ce, "Dariya ma kike yi ko? Allah Nafisa, kina buƙatar in gyara miki zama. Ɗazu kin ce wai I was cute. Yanzu kin ce ina soyayyar yara. And ina magana kina dariya ko? Sai na tabbatar da na hukunta bakin nan naki da baya jin magana." Dariya na ɗan saki ƙasa-ƙasa da alamun yau 'yan rigimar ne akan Abu. Na ci gaba da tafiya abina, ya tsaya a inda yake yana magana cikin ƙorafi. "Wato ma tafiya kika kika bar ni ko? Ba komai, sai kin sati 2 baki sake ganin mai kamata ba. Kai sai ranar auren mu ma za ki gani." Na juya ina kallon sa na ce, "To ka gaida gida da su Hafsi." Yayi wani irin chuckling da ya sa ni buɗe baki ina kallon sa. Ji ne kamar in ruga da gudu in faɗa cikin faffaɗan ƙirjinsa. Sai na yi murmushi kawai tare da girgiza kaina na wuce cikin hostel. Kafin in ƙarasa ɗakin kiran Anti Rahina ya shigo wayata. Na ɗaga muka gaisa da ita, ta ce wai kira ta in faɗa mata size ɗina za su siyo underwears za a saka a cikin kayan lefina. Ni wallahi kunya ma ta bani. Da ƙyar na iya buɗe bakina na faɗa mata. Ko sallama ban yi ba na kashe wayar. Bayan kwana 2 aka kai akwatina gidanmu. Guda takwas sai kits. Ta waya Anti Uwa ta tura min akwatunan na gani. Wasu azababbun akwatuna ƙirar ƙasar Italian na zallar fata kalar pink ne. Kayan da ke ciki kuwa kama daga shadda, lace, material, atamfofi, takalma ma kaɗai abun kallo ne. Ga jakunkuna da jewelries duka babu ƙanana. Gaskiya ba ƙaramin ƙoƙari Abu yayi ba wajen haɗa kayan nan. Na dinga gyaɗa kaina kawai a lokacin da na dinga duba kayan. Kaya kam sun yi kyau gaba ɗaya. Babu nayarwa. Sai dai fatan in more su a gidan aurena cikin tattali da soyayyar juna ni da mijina. A cewar Anti Uwani. Ni kam na amsa da amin a cikin raina. A hankali ya gangara motarsa cikin gareji ya yi fakin. "Amo, sai an jima. Take care." Na ce, "To Abuna." "Take care too." Ya ce, "Hmm, wai Abu." Dariya kawai na saki wadda na san ta saka shi cikin nishaɗi.
Na kashe wayar, ya yi murmushi yana bin farar Toyota da ta shigo cikin gidan ta yi fakin a daidai inda ya fakin ɗin tasa motar. Saddiƙa, babbar yaya su Mubina, ta fito daga cikin motar. Shi ma fita ya gaida ta cikin girmamawa. Ta amsa a tsaitsaye tana kumburi. Kafin ta wuce shi fu ya bi ta da kallo cike da mamaki. Matar tana da kirki, unlike sauran ƙannen Mubina. Da ita kanta Mubinar, duk cikin danginta daga ita sai Shafa'atu ne masu sanyin hali a cikinsu. Yau kam ko me ya hau kanta, ya taɓe baki ya wuce wajen mai gadi, suka ɗan 'yan maganganu ya shige cikin gida. Tun daga cikin falo yake jiyo hayaniyar da ke tashi daga can ɗakin Mubina. A can ɗakin Mubina kuwa, akwatuna ne a tsakiyar ɗakin manya har guda shida. Saddiƙa na tsaye a gabansu ta kama ƙugu tana kallon Mubina da ke kwance a kan gado, tana latsa waya. Tun kayan bacci ranar da ta tashi da su ne a jikinta, bata canza ba. Gashi lokacin har ƙarfe 4 na yamma. Gashin kanta ya ci kurkuɗe ya cure waje guda. Saddiƙa ta saki ƙugu da ta kama, ta fara tafa hannaye tana salalami. Bayan ta gama sauraron abin da ƙanwarta ta Mubina ta faɗa mata. Inna lillahi, Mubina, anya kina da hankali kuwa? Kishiya ake shirin miki, amma what? You are cool with it? Wai ke wace irin mahaukaciyar yarinya ce, Mubina? Ta ɗago ta kalli yayar tata tana gunaguni. Ni fa wannan auren da zai ƙara baya gabana. Kina kallon akwatunan da ya zube min, shaƙe da kaya a matsayin kayan faɗar kishiya. 5 millions ya bani in ƙara a jarina. Bayan haka yana nan yana sake gina mana sabon gida. Kuma ya min alƙawarin zai canza min kayan ɗaki sabbi. Bayan haka ita yarinyar da zai aura ta zauna da mu a nan. Na riga da na san halayenta ciki da bai. Na tabbata da cewa ba za ta taɓa cutar da ni ba, balle 'ya'yana. Ke, a taƙaice na tabbatar Ibrahim ba wai dan yana son ta zai auro ta ba. Sai dan kawai ya bani haushi, kamar yadda yake faɗa tun a baya. To kin kuwa ga menene nawa na yin fushi ko in wani kama bori kamar yadda kike cewa in yi? Kin gani nan wallahi ko a kwalar rigata. In dai aure ne ya je yayi, ga fili ga mai doki. Bayani take zubawa tun ƙarfinta babu ko ɗigon aya, yayin da Saddiƙa ta saki baki da hanci tana kallon ƙanwar tata kamar wadda ta yi gamo. Ta jijjiga kai cike da takaici ta ce, "Na ji dai ana cewa ke mahaukaciya ce, amma ban taɓa zaton cewa haukar naki ya kai matakin farko ba sai yau. Ke dan kaza kazarki." Ta kawo zagi ta lailaya mata. Kowace mace tana shiga cikin tashin hankali daga farko idan za a yi mata kishiya. Amma ke kina zaune hankalinki a kwance, kina gaya min wai an baki jari kuma za a miki sabbin kayan ɗaki? Kuɗin banza kuɗin hofi? Ke dan ubanki kin manta yadda muka sha dabi da amaryar abban mu? Ko da yake kina yarinya, dama ya za a ki tuna. Ga kuma wata irin ƙwaƙwalwa ta kifaye da Allah ya halitta miki. Ta wani cuno baki gaba. Na gaya miki yarinyar tana da kirki, san ba halinta ɗaya da sauran matan da kike faɗa ba. Sadiqa ta warci kofin da ke kan miro, ta saita bakinta ta jefe ta da shi. Allah ya sa ta kauce da sauri, da sai dai ta ɗauke mata haƙoran gaba. Sadiqa ta ce, "Banza mahaukaciya wadda ba ta san inda yake mata ciwo ba. Kina ta ɗaga murya kina wani faɗan cewa kin san yarinyar. Kin san halinta, ta zo gidanki ta zauna ta gama sanin sirrikanki da na gidanki ciki da bai, ta ga weakness ɗinki, ta ga komai naki, ta ja ta gama ɗamarar ƙwace miki miji daga hannunki, amma kina zaune hankalinki kwance, har kina da confidence ɗin ɗaga min wannan bakin naki, ki ce wai kin san halinta?" Da alamu ko kaɗan maganganun Sadiqa ba sa shiga kunnen Mubina, ta ce, "Ke ce kika kasa fahimta ta dai, ni na san abin da nake yi, da wadda ban sani ba, ai gwara wanda na sani. Ko babu komai yarinyar tana da biyayya, hakan zai bani damar juya ta yadda nake so." Sadiqa ta dafe kanta da hannunta biyu kamar za ta kurma ihu. Mubina ta kalle ta cikin mamaki. "Wai ni kam don Allah menene damuwarki akan auren nan? Ke za a yi wa kishiyar ko ne?" Sadiqa ta ce, "Yi miki kishiya fa kamar yi mana ne. Kin sani kamar yadda ni ma na sani. Ibrahim zama yake yi da ke kawai ba da yana jin daɗin zaman ba. Kin sani." Mubina ta katse ta. "Ni na san Ibrahim yana so na." Sadiqa ta daka mata wata irin tsawa. "Ki min shiru Mubina, ke ce banza da kika kasa tantance so da dole. Idan kika kuskura kishiya ta tako kafar ta gidan aurenki, wallahi ina mai tabbatar miki da cewa kashinki ya bushe. Idan kin san ma'anar out, to tsaf za ta yi waje da ke. Kuma ina mai tabbatar miki da cewa idan har kika sa kafa kika bar gidan Ibrahim, to ki tabbatar cewa kin yi sallama da aure. Ina da tabbacin cewa babu wanda zai marmarin ɗaukar ki a matsayin mata a yadda kike ɗin nan. Wallahi Ibrahim kaɗai ne rufin asirinki." Mubina ta ce, "Ibrahim yana sona. Ku daina cewa wai baya sona. Auren da zai yi babu abin da ya ragu daga son da yake yi min." Sadiqa ta juya ta ƙara juyawa a cikin ɗakin kamar wadda take fareti. "Idan na gama da kes ɗin aurenki, na tabbata sai na kai ki an duba ki, amma kafin nan bari in je in samu Haja, wato mahaifiyarsu. Babu macen da ta isa ta shigo gidan nan wallahi." Ta saka kafa ta bar ɗakin fu a matuƙar fusace kamar guguwa. Mubina ta ɗaga kafaɗa ta koma ta kwanta abinta. Sadiqa na fita ta ci karo da Abba a tsakiyar falo. Bata damu da cewa ya ji maganganunsu ba ko bai ji ba. Ta shura kafa ta bar gidan. Ya girgiza kansa a hankali yana murmushi.
Amma fa can ƙasar zuciyarsa ji yake murmushin ya fiye masa maɗaci ciwo. Zuciyarsa kamar ana ɗiga masa ruwan dalma saboda yadda take a zarzararsa. Me ya fi ciwo irin ka ji cewa matar aurenka ba ta kishinka? Me kuke tunanin zai faru? Sai kun biyo ni a shiri na gaba. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu a cikin tashar mu AA na Congo Production TV. Ku danna mana like da sharing, sannan kada ku manta ku danna subscribe inda za su rinƙa sanar da ku da zarar mun ɗora sabon shiri. Na gode.